يرجعون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا، لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، نعم أجر العاملين. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله، فأنى يؤفكون. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له، إن الله بكل شيء عليم. ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله، قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون. وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب، وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون. أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه، أليس في جهنم مثوى للكافرين؟ والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبي الهدى والرحمة محمد بن عبد الله الأمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi na wannan ƙasa ta Ghana, a babban birnin Accra, a wannan ƙatuwar farfajiya da ake gabatar da wa'azuzzuka na addinin musulunci wanda ake ce da ita Rawlings Park a wannan babban birni na Accra. Ina muku fatan alkhairi da lale maraba da haɗuwarmu da waɗannan fuskoki na 'yan uwa masoya, masoya Allah, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan kuma waɗanda ana ta shauƙin gamuwa da juna saboda ƙauna ta musulunci. Na tsaya a wannan wuri ne don jaddada zumunci da kuma ƙauna da ke tsakaninmu da ku a matsayinmu duk 'yan uwa ne, da Najeriya da Ghana duk abu ɗaya ne a cikin musulunci. So fatanmu Allah Ubangiji ya sa mana albarka a cikin wannan tsayuwa, kuma Allah ya amfanar da mu, Allah ya ba mu nasara da dacewa. Na tsaya a nan dan ne shimfiɗa dangane da wannan nasiha da za mu gabatar a wannan lokaci kafin babban malaminmu Sheikh Amin Ibrahim Daurawa hafizahullah ya zo ya fafata. Insha Allah zan mana shimfiɗa da take da alaƙa akan ni'imar aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan al'umma. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama farin jakada ne aikake daga Allah. Allah ya girmama shi da abubuwa da yawa wanda bakina ba zai iya bayani akan kimarsa, darajarsa, matsayinsa, ɗaukakarsa, amfaninsa a cikin wannan al'umma ko a duniya ga baki ɗaya ba. Da farko dai Ubangiji shi ya girmama shi, ya ba shi wannan kujera da matsayi na annabta, ya ce Muhammadun Rasulullah.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Muhammadun Rasulullah, mubtada da khabar. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce Muhammadu manzon Allah ne. Shikenan ya isa. Aikakke ne daga Allah. Kenan duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai gaya mana saƙo ne daga gurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Bayan wannan kambe da Ubangiji ya bashi, ya girmama shi da wata tuta ranar tashi alƙiyama, babu wani annabi, babu wani ɗan adam da za a bashi wannan tuta ya riƙe in ba annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wa sallam. Shine sahibul liwa, Allah ya girmama shi, liwa'ul hamd. Allah ya bashi tafki wanda duk wanda ya sha daga wannan tafki nasa a lokacin da ake cikin tsananin kishirwa da buƙatar ruwa a ran tashi alƙiyama, in ba wannan tafki nasa ba. Allah ya ce inna a'tainaka al-kautsar.
إنا أعطيناك الكوثر.
Na'am.
فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
Shi da kansa ya fassara wannan tafki, yake cewa duk maji kishirwa a ranar tashi alkiyama idan ya sha ruwa a wannan tafki, babu shi ba kishirwa har abada. Babu wani annabi a duniya da Allah ya bashi wannan in ba shi annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wa sallama. Shine sahibul shafa'a, shine sahibul maqam Mahmud, wani babban matsayi, wata kujera babba da manzo Allah yake cewa idan an kira sallah ku yi mun salati, hadisin Imam Muslim, ku yi mun salati sannan ku roƙan mun Allah, Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma was salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Yace wani matsayi ne da Allah ita na da shi zai ba wani bawa daga cikin bayan Allah. Yace wa arju an akuna ana huwa, ina fatan Allah ya sa na zama ni shine mai wannan kujera. Da haka Allah ya girmama shi, duk duniya duk annabawa gaba ɗaya suna bayansa. Ga shi ne na ƙarshen zuwa, amma kuma shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba shi wannan darajar ɗaukaka. Shi ne afdalul khalqi inda Allah. Babu wani mutum ɗan adam da mace ta tsuguna ta yi naƙudarsa da yake da daraja da matsayi irin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Ba a yi wannan mutumin ba kuma ba za a taɓa yin sa ba, alƙawari ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Kenan duk wani mai daraja, kenan duk wani mai matsayi, kenan duk wani mai ɗaukaka, kenan duk wani da aka san shi a duniya, ko aka san shi da jarumta, ko aka san shi da mulki ko da sarauta, Allah bai ba wa wani ɗan adam ɗaukaka da daraja da matsayi irin ta da Muhammadu ba sallallahu alaihi wa alihi sallama. Allah ya girmama shi, Allah ya karrama shi, Allah ya darasta shi. Da haka sai zamanto shi ɗin shi ne na gaba, mabiyansa su ne sahabbansa a al'ummarsa kenan, ba wai sauran annabawa ba. As-siddiqun, kowane annabi yana da siddiqi, sai Allah ya ba wa sayyidina Abubakar Siddiq, shi ne siddiqin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ya zama shi ma ya samu matsayi irin nasa, wanda cikin bayanai insha Allah ta'ala za su bayyana. Bayan wannan annabi sallallahu alaihi wa sallama Allah ya girmama shi a kiyama. Bayan ya tara kiyama min al-awwalina wal akhirina, ana neman ceto, sai ya bashi matsayi na ash-shafa'atul uzma, babban ceto. Na farko dai ba za a yi ceto ba sai da izininsa, ba za a yi ceto ba sai da damarsa, sai ya je ya yi wa Allah kirari, sai ya je ya roƙi Allah, ya kankan da kansa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ce ya Ubangiji ka tausaya wa al'ummar duniya gabaki ɗaya. Ina sauran annabawa, ina sauran manzanni, ina sauran bayan Allah, ba wanda ya isa ya magana a filin tashi alƙiyama ya ce wa Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ceto, a raba 'yan wuta su tafi wuta, 'yan aljanna su tafi aljanna, in ba da Muhammad sallallahu alaihi ya yi magana ba. Da haka shine Allah ya bashi wannan babban matsayi na ainihin wato ceto. Shine zai ceto mu daga cikin dadewa da muka yi ko za mu yi a tsaye a ranar tashi alkiyama, wanda kowa yana nafsi nafsi, ta kaina nake, ta kaina nake. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama Allah ya bashi matsayi, ya bashi girma. Babu wata al'umma da za ta fara shiga aljanna kwata-kwata in ba al'ummarsa ba. Kaga dai al'ummarsa ita ce ta ƙarshen zuwa, amma kuma Allah ya kaddara, Allah ya girmama shi cewa sai ya fara shigar da al'ummarsa gidan aljanna, sannan ya shigar da sauran al'ummomin annabawa gabaki ɗaya masu zuwa. Kai, mun samu babban rabo da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tashe mu a ƙarƙashin tutan wannan annabi. Ya zo a cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ɗauraya akan wannan maganganu gaba ɗaya, ya ce ana sayyidu waladu adama yawmal qiyamati wala fakhr. Ni ne shugaban ɗan adam gabaki ɗaya ranar tashin alƙiyama. Ka duba, annabi Adam shine ubanmu, annabi Adam shine tushen ɗan adam gaba ɗaya, Amma Allah ya ba wa manzon Allah shugabancin ɗan adam ɗin gabaki ɗaya, ya ce ba tare da alfahari ba. Yace wa biyadi liwa'il hamd, a hannuna wannan tuta da ake ce da ita liwa'ul hamd take, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wa ma min nabiyyin yawma idin, babu wani annabi a wannan rana ta tashi alkiyama, Adama, annabi Adam ne ko waninsa, face yana ƙarƙashin tuta ta ranar tashi alkiyama. Yace wa ana awwalu man tanshaqqu anhu al-ard, ni ne mutum na farko da ƙasa za ta fara bullugo da shi, ta fara buɗo da shi, ya fara tashi ya miƙe a duk duniya bayan an mutu. Kowa ya mutu, Allah ce kullu man alaiha fan.
كل من عليها فان.
Na'am.
ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Allah ya ce kowa a nan duniya gaba ɗaya sai ya ƙare kat, ba wanda zai saura, kowa zai mutu. Kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai sai ta ɗanɗana mutuwa.
كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
Ɗayar fa.
كل نفس ذائقة الموت.
Na'am.
ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Duk ƙarshen su gaba ɗaya Allah cewa yake wa ilaina turja'una, gare mu za ku koma. To yayin da kowa ya mutu aka binne kowa, kowa ya zama ba kowa. Lokacin da Allah zai tada alƙiyama, wannan bawan Allah na Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce ana awwalu man tanshaqqu anhu al-ard, ni ne mutum na farko da ƙasa za ta buɗe in tashin fito. Kaga wannan babban matsayi ne ƙwarai da gaske. Annabi sallallahu alaihi wa sallam shine imamun nabiyina wa khatibul anbiya, shugaban annabawa, kuma shine zai zo ya tsaya ya yi magana a gaban Allah ranar tashi alkiyama a matsayin annabawa gabaki ɗaya. Shine Imam ɗinsu, shine khatib ɗinsu, shine mai magana. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saurare shi. Wannan duk babban matsayi ne. Idza kana yawmul qiyama, manzo Allah ke cewa idan kiyama ta kasance, kuntu imamun nabiyyin wa khatibuhum, ni zan kasance shugaban annabawa, ni zan kasance mai magana, mai bayani a matsayin annabawa a gaban Allah ranar tashin alkiyama, wa sahibu shafa'atu, kuma shi ni ne ma'abocin cetonsu. Yace wala fakhr, ba tare da alfahari ba. Duka wannan matsayi ne Allah ya ba wannan bawan Allah, ya girmama shi. Duniya ta shaida, ta yadda ko ta ƙi yadda, babu wani ɗan adam da ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama. Shine ramzu hadhihi al-umma, shine alama, shine tushe na wannan al'umma gabaki ɗaya. Ba mu da wato wani wanda ya fi shi. Shine al-hidayatur rabbaniyya, shiriyar Ubangiji tabaraka wa ta'ala a hannun annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama take. Dan haka mu yi riko da abin da ya zo da shi, mu yi koyi da karantarwarsa, mu zamanto masu bin sunnarsa sallallahu alaihi wa alihi sallama. Shi yasa ya zamanto cutar da wannan annabi, zagin wannan annabi, ɓata wannan annabi, taɓa darajar wannan annabi kamar cutar da Allah ne, kamar cutar da musulunci ne gaba ɗaya. Shi yasa ya zamanto jikin al'umma ne gaba ɗaya shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kana taɓa wani ɓangaren sa, ka taɓa musulunci gaba ɗaya. Kana taɓa wani ɓangaren sa, ka taɓa Allah, ka taɓa annabawan Allah, ka taɓa manzannin Allah, ka taɓa mutunci duk wani mai mutunci wanda yake la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa manzo Allah ya zama to janibinsa, halar manzo Allah no going area ne, wuri ne da ba a taɓawa, wuri ne da ba a ainihin buga mummunan misali da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam darajarsa ta fi kowa, kamar yadda Allah ya fifita shi ya kuma darajta shi. Kuma mu musulmi mu ne za mu fito mu yi wa duniya bayanin matsayin wannan bawan Allah da kimar wannan bawan Allah da darajar wannan bawan Allah. Mu tsaya mu ba da rayuwar mu gabaki ɗaya don kare martaba annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama. Duk wata cutarwa wallahi ba ta kai cutar da annabi ba. Duk wani zagi bai kai zagin manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya zo a cikin Hadisi kamar yadda ai afwan maganganu na malamai masu yawa suna bayani dangane da wato cutar da Annabi sallallahu alaihi wa sallam da zaginsa. Malamai suke cewa inna man sabba nabiyya sallallahu alaihi wa sallam faqad sabba rabbal alamin. Duk wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wa sallama, me asabbu? Shine at-ta'yib, aibantawa, suka, batawa, faɗin bakar magana. To kamar directly idan ka gaya manzo Allah magana, to ka gaya Ubangiji ne tabaraka ta'ala rabbal alamin jalla jalaluhu. Sannan Abubakar ibn al-Munzir rahimahullahu ta'ala ya zo a cikin littafin sa yana bayani cewa ajma aha awam ahlul ilm, wato malamai mazuwa ilimi dukkan su gabaki ɗaya sun yi ijma'i, sun haɗu akan cewa dukkan wanda ya zagi Annabi ko ya bata manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, to daidai yake da ainihin wato wanda ya zagi Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma an yi umarni da a kashe wannan mutumin. Zagi kawai ka fito ka faɗi magana a kansa, to sai an kashe ka. Shi yasa ba a taɓa halara ko ba a taɓa janibi na ga Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Afdalu nabi wa afdalu rasul, mafificin annabi, mafifici a cikin manzanni ga baki ɗaya. Afdalu mauludin ala wajhil ard, babu wani dan adam da mace ta haifa a duniya da sunan haihuwa da ya kai Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sannan kuma afdalu Hakim, babu wani mai hukunci da ya fi shi. Wa afdalu muallim, ba malamin da ya fi shi sallallahu alaihi wa sallama. Khairu zawj, mafi alherin miji, babu wani miji da aka yi a duniya da ya zama namiji da ya ba da haƙƙi na mata irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Babu siriki, kyakkyawan siriki, amintaccen siriki, sirikin da ya fi kowa alkhairi irin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Khairu jari, babu wani makoci da za a buga misali da makotakansa irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama. Kai shine khairul akhyari, ya fi kowa, duk wani mai alkhairi yana bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama. Sayyidina Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, yake cewa Annabin rahama yana faɗa a cikin hadisi, ya ce min ashaddi ummati li hubban, daga cikin waɗanda suka fi kowa sona a cikin al'ummata, ya ce nasun yakununa ba'di, za a samu wasu mutane da za su kasance a bayana. Yace ya waddu ahaduhum, ɗayansu zai yi ta burin laura ani bi ahlihi wa malihi, da zai sacrifice ya ba da iyalinsa gaba ɗaya don ya gani, to za sai ya yi. Da zai sacrifice ya ba da dukiyarsa gaba ɗaya da iyalinsa don ya gani, da sai ya gani. Hadisi Imam Muslim. Kaga wannan ya zama kyakkyawan misali ne na wannan al'umma ne yanzu. Ga mu ba mu tare da shi ba, ba mu taɓa ganinsa ba, ba mu rayu da shi ba, gari bai haɗa mu da shi ba, launin fata ba ta haɗa mu da shi ba, amma muna ƙaunarsa iya ƙauna. Za mu so ko a mafarki ne Allah nuna mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Cikin darajarsa da matsayinsa Allah ya girmama shi da Isra'i da Mi'raj. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yana zaune a garin Makka. Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kiraye shi dan ya gana da shi. Allah ya ce subhanallazi asra. Na'am.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Na'am. Cikin matsayi da girmama da Ubangiji ya masa, Allah Ubangiji ya kiraye shi, aka yi tafiya da shi da daddare kamar yadda yanzu muke bayan isha'i nan. Allah ya ɗauke shi aka luluka da shi aka wuce wannan sama ta farko, aka buɗe ta don shi, aka kai shi sama ta biyu, sama ta uku, sama ta huɗu, sama ta biyar, sama ta shida, sama ta bakwai, har aka kai shi zuwa gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya je ya karɓo mai sallah. Kafin ya tafi sai da aka yi tafiya da shi aka kai shi Baitul Maqdis. A nan aka tara masa annabawa kamar yadda hadisi ya zo sai cikin Bukhari.
Ya ga taron annabawa, ka duba wani iko na Allah. Annabawan nan sun rayu, lokacin su ya tafi, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya kawo a cikin littafin Zadul Ma'ad. Yaya aka yi bayan sun mutu? Bayan Qur'ani ya bashi labarin su, sai ga su cunkus an tara masa su, ya gansu a cikin wannan masallaci. Ya zo da dabbarsa, mala'ika Jibril ya ce da shi, ɗaure dabbarka a nan. A nan kowane annabi yake ɗaure dabbarsa. Ya shiga masallaci ya zauna gefe, ya ce taso ka yi gaba, kai za ka yi musu sallah, ka yi musu limanci, don a tabbatar da shugabancinsa da jagorancinsa akan wannan annabawa da manzanni gabaki ɗaya. A cikinsu akwai iyayensa. Wa salla bil anbiya'i imama, yayi wa annabawa limanci. Sannan Allah ya ce a ɗauke shi a tafi da shi. Duk sama idan ya je, mala'ika Jibril ke kwankwasa ƙofa. Mala'ikun da suke kulawa da gurin sai su ce wane ne? Ya ce Jibrilu ne. Sai a ce da wa kake tafi? Sai ce da Muhammadu ne ke tafi sallallahu alaihi wasallam. Sai su ce an aiko shi ne? Ka duba, don a daɗa tabbatar da aiko annabi da manzancinsa. Idan ku a nan ƙasa ba ku tabbatar ba, to a sama ma an yadda an aiko shi. Jibril ya ce an aiko shi, a buɗe masa ƙofa. Aka buɗe masa ƙofa, suka gaishe shi da duk annabawan da ya tattarar da su, suka gaishe shi, suka mai addu'a, har ya ƙarasa wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Shi kansa mala'ika Jibrilu lokacin da suke tafiya, da tafiya ta yi tafiya, da ya je wani guri a can saman saman bakwai, sai ya birki. Zo mu tafi. Sai ce a'a, wa ma minna illa
وما منا إلا له مقام معلوم.
Jibril ya ce da shi, ai mu ma mala'iku kowane ɗaya daga cikin mu akwai wurin da Allah yake ajiye shi, sai inda ya ga dama zai je. Ni a nan na tsaya, ni a nan Allah ya bani dama na rako ka, wuce na rasa. Ina zai tafi? Wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala, dan ya je ya karɓo sako zuwa ga wannan al'umma da Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Allah ya ce hakika manzo ya zo muku min anfusikum, a wata qira'a min anfusikum, daga cikin zaɓaɓɓu a cikin ku, sai da Allah ya tace, sai da Allah ya zaɓa ya kawo mana shi. Allah ya girmama muku. Wannan annabi duk abin da zai bakanta muku, duk abin da zai bata muku, duk abin da za ku ji ba daɗi, bai son sa, kuma yana kuntata masa, yana bata masa, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Sannan kuma mutum ne mai tausayi, mai jin ƙai ga mu'minai. Ya fi ka son kanka da kanka. Annabi aula bil mu'minina.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا.
Haka. Ni ma yau ba dan jona maka kaɗan. Eh, ai ka gama da ni, Allah ya saka da alkhairi. Ahlul Qur'an wa khassatuhu. Allah ya ce ka ji wannan uslubin wannan aya. Kai yanzu da kake jin kana son kanka, Allah ya ce annabi ya fi ka son kanka da kanka. Malam, wani wace irin ƙauna za mu yi wannan bawan Allah? Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi yana son mu, annabi yana ƙaunar mu. Can ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Rayuwarsa ga baki ɗaya rayuwa ce ta tausayin ɗan adam, rayuwa ce ta jin ƙayin ɗan adam, rayuwa ce ta bayarwa, rayuwa ce ta farantawa. Shi yasa yana daga cikin wanda Allah ya rabautar da shi, ya datar da shi, ya sa ya yi imani da wannan annabi, ya ƙaunaci wannan annabi, ya zama Ahlus sunna, mai bin addinin wannan annabi, mai koyi da wannan annabi.
Ahlus sunna wanda yake sallah irin ta annabi, ahlus sunna wanda yake ibada irin ta annabi, ahlus sunna mai aure irin na annabi, ahlus sunna mai kasuwanci irin na annabi, ahlus sunna mai saka sura irin na annabi, ahlus sunna mai mu'amala irin ta annabi. Alfaharin ahlus sunna shine ya ji gabaki ɗayansa ɗungurungungunsa kawai a gidan annabi yake gabaki ɗaya. Wannan shine abin da kullum ake ta kira zuwa ga mutane, ku yi riko da wannan babban rabo da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya baku. Malam, don Allah ya tabbatar da matsayin annabi da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a garin Makka, sai da Allah ya sa wata ya kakkece zagi saboda annabi ya daga hannu kafirai na bismillah.
اقتربت الساعة وانشق القمر.
Kaga ya kamo layi. Ci gaba.
وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر.
Na'am.
وكذبوا واتبعوا أهواءهم.
Na'am.
وكل أمر مستقر.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce cin alama ta tashin alkiyama wata zai tsage. Yaya aka yi challenge na Annabi sallallahu alaihi wa sallam aka yi, aka nuna bai isa ba, bai kai ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya kekketa wata da kake ganin sa gashi nan saboda annabi. A riwaya aka ce har wani ɓangaren watan ya faɗi akan wani dutse daga cikin duwatsu a garin Makka. Allah ya ce suka ce wa yaqulu sihrun mustamir, wai wannan tsafi yayi ba a yadda ba. Aka taro manya-manyan mutane, aka bincika ƙasashe da 'yan kasuwa masu tafiye-tafiye, aka ce yau sai an ƙure Muhammadu, don Allah ranar kaza da misalin ƙarfe kaza, ku 'yan kasuwa da kuka yi tafiya kuka je ƙasar kaza da kaza, shin kun ga wata ya tsage? Suka ce ai tabbas sun ga wata ya tsage ya fashe a wannan rana. Suka duba, suka dubo, suka leƙa, suka leƙo, suka ce wannan mutumin matsafi ne. Alqur'ani ya kare shi, ya ce wa kazzabu wattabahu ahwa'ahum wa kullu amrin mustaqim. Ƙarya suke yi, in ji Qur'ani. Ka duba yadda Allah ya kare shi. Ƙarya suke yi, Allah ya ce ƙarya suke yi, sun bi son zuciyarsu ne. Amma umarni ne na Allah tabbatacce don girmama annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan abu malam yana nan a tarihi har duniya ta tashi, ba za a taɓa manta da wannan ba. Wata ya tsage saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma alama ce daga cikin alamomin tashin alƙiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mutumin da dutse yake masa magana, bishiya take masa magana. Wa kallamahu al-hajar wa shajar, dutse yayi masa magana, bishiya ta yi masa sallama. Kututture da ya hau yake yin huɗuba a kansa ranar Juma'a a masallacinsa. Wata rana da aka canja wannan mumbarin na kututture, itace ne da aka sare yake hawa yake huɗuba a kansa. Wallahi malam, ranar Juma'a ala mar'a wa mashhad minan nas as-sahaba, wallahi aka ji kututturen nan yana kuka kamar yadda ka san jariri yana kuka saboda annabi ya zo huɗuba bai haushi ba a wannan rana. Ya sauka ya rungume shi. Jama'a, me muke nema ne akan imani da annabi? Me muke so? Me ake nema don a tabbatar da manzancin annabi sallallahu alaihi wasallam bayan wannan? Allah ya kimanta shi, Allah ya darasta shi. Shi yasa cikin abubuwan da Allah tabaraka wa ta'ala ya mana dan ya nuna mana daraja da matsayinsa, sai Allah ya rantse da rayuwar annabi. Malam bani duk wata ayar da zaka iya tunawa akan wannan.
إنهم لفي سكرتهم يعمهون.
Wannan rantsuwa Allah ya yi da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. Rayuwar annabi Allah ya rantse da ita. Kuna da wata rayuwa sama da rayuwar wannan bawan Allah? Kuna da wani mutum mai matsayi da daraja sama da wannan bawan Allah? Muna da wanda za mu yi runguma da sunna ta sa da karantarwarsa irin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama? Allah ya ambace shi da sunan naki da yawa na girmamawa. Wani lokacin Allah ya bashi sunan annabi, annabiyu.
Wani lokacin Allah ya bashi sunan ar-rasul. Akal Allah, ba ni duk wata aya da zaka iya tunawa Allah ya ambaci annabi annabi.
يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين.
Na'am.
إن الله كان عليما حكيما.
Ba ni wata.
يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين.
Ba ni wata.
يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال.
Ba ni wata.
يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك؟
Haka.
والله غفور رحيم.
Ba ni wata.
يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة.
Na'am.
واتقوا الله ربكم. لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة. وتلك حدود الله.
Na'am.
ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه. لا تدري لعل الله يحدث بعد
بعد ذلك أمرا. Ba ni wata.
يا أيها الرسول لا
A'a, annabiyu nake so, annabiyu nake so. Ba su gane ba, ai yau sai ka kawo. Inna aulan nasi, inna aulan nasi, bismillah.
إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا.
Na'am.
والله ولي المؤمنين.
Allahu akbar. Duka waɗannan ayoyi da Allah rama ya ta kawo mana ba tare da dogon numfashi ba. Annabiyu, ya ayyuhan nabiyu, hadha nabiyu, duka akan wannan bawan Allah ne, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Akar makalla, kai haƙuri, sai kuma ar-rasul, bismillah.
يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم.
Allahu akbar.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته. والله يعصمك من الناس. إن الله لا يهدي القوم الكافرين.
Ba ni wata. Amana rasul.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
Na'am.
كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله.
Duk wata aya ce Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiu rasul, bismillah. Itai itai itai, mu je mu je yaran
أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم.
Shi ake nufi, na'am.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون.
Ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiu rasul wa ulil amri minkum, na'am.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Na'am.
فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Wannan ar-rasul, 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 ya koyan wana ba wanda ake nufi in ba annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Suna nan barkace a cikin Alqur'ani. To idan Allah ya kira shi Muhammad?
Bismillah, yau fa Qur'ani za a shafa. Ai ta yi.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل.
Kun ji Muhammadu a nan ko?
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما.
Allah. Na'am.
الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم.
Na'am.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم.
Wallahi ina ƙaunarka wallahi saboda Allah. Muhammadur Rasulullah. Na'am.
محمد رسول الله.
Na'am. Allahu akbar. Wani bawan Allah yake cewa ilayka Rasulullahi minna tahiyatan wa salla alayka al-abid al-mutahajjid, ya ce fa anta Rasulullahi hadin wa muhtadin, ya ce nabiyyu hudan lil anbiya'i mu'ayyad. Yana cewa ina gaida Annabi sallallahu alaihi saboda tsabar ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda Allah ya turo shi mai shiriya, mai shiryar da mutane. Yan uwana, wannan duka a matsayin babi ne na shimfiɗa akan wannan bawan Allah, wannan annabi, me ya kamata mu yi masa shine gabar magana ta kusa da ƙarshe. Annabi sallallahu alaihi wa sallama Allah ya turo shi ne ba don mu ji daɗin tarihin an turo shi ba. Ya turo shi ne saboda muhimma, ya turo shi ne saboda saƙo. Idan har kun amintu da wannan bayanai da wannan gata da Allah ya wannan annabi, to me ya haƙoƙinsa a kanmu, me ya kamata mu yi masa? Na farko dai, duk duniya an kasa kawo wani mutum irin wannan. Wani mawaƙi ya ce wa atazalwara an yaji'u bi misli ma wasafnahu ma'lumun bi tuli tajarubi. Halitta gaba ɗaya sun yi sun yi sun yi su kawo wani irin annabi sun gagara. Masu batanci sun zaga, sun ci mutunci, sun bata, amma har yanzu Allah ya tsare darajar wannan bawan Allah. Ba a yi wani mutum da Allah ya tsare masa kimarsa da matsayinsa da darajarsa ba irin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan ta sa duk wani wanda yake neman ya faɗa da musulunci a yau, sai kaga yana ƙoƙarin yaya zai shafa kashin kaji, yaya zai shafa suka akan da'awar wannan annabi. A yi ƙoƙarin a liƙa masa ta'addanci, ba zai leƙo ba. A yi ƙoƙarin a liƙa wa addininsa cewa addini ne tashin hankali, ba zai yiwu ba. A yi ƙoƙarin a liƙa wa addininsa cewa addini ne da bai da tausayi, shi ya fi kowa tausayi. Rahama da jin ƙai na al'umma, Allah cewa ma arsalnaka illa
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
to kaji gaba ɗaya ma Allah ya ce ya turo shi ne jin ƙai da tausayi ga halitta gaba ɗaya. Al'alami na ɗin nan ana nufin kowa da kowa, da musulmi da wanda ba musulmi ba. Allah ya turo shi ne ko baka bi shi ba, zuwan annabi a gare ka kai rahama ne da jin ƙai. Shi yasa shi wannan annabin al'ummarsa ne duk duniya gaba ɗaya. Akwai ummatu ad-da'wa, su ne duk kowa a duniya gaba ɗaya, mutum da aljanna. Akwai ummatul ijaba, su ne al'ummarsa da suka yi imani da shi, suka amsa kira da da'awansa da wa'azinsa. Kenan duk al'ummar gaba ɗaya ta sani. Don mu gaskata wannan abu ya tabbata a tarihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da makoci wanda ba musulmi ba. Yayi rashin lafiya, shine mutum na farko da yake zuwa je gaida wannan mutumin, ya je ya gaishe shi. Don mu tabbatar da wannan, wata rana annabi yana zaune, wata mata ba musulma ba ta je ta dafo nama, saboda ta san yana cin nama, yana son nama, ta zuba guba a ciki, ta kawo masa a tsakiyar sahabban shi. Ya ɗauka ya ci, ya fara taunawa.
Wata riwaya aka ce naman yayi magana, ya ce ya Rasulullahi, karkaci karkaci, akwai guba a ciki. Ya tofar, ya duba bai ganta ba, ya ce a kewaya a je a nemo wannan mata. Can sai aka kamo ta. Daga nan ne aka samu tsari na security. Idan an zo ana neman wani mai laifi, sai a yi surrounding, a kewaye wuri guda. A riwayar aka ce mana annabi ya ce a kewaye kewayen gurin gaba ɗaya sai an fito da wannan mata. Can sojojin annabi suka kawo ta, ya tsayar da ita a gabansa, ya ce ke me ya kai ki ga wannan aiki? Ta ce ba ma son ka, ba na son ka, so muke ka mutu mu huta da kai. Ka manta da Allah ya ce wallahu ya asimuka.
والله يعصمك من الناس.
Allah ya yi alƙawari.
إن الله لا يهدي القوم الكافرين.
Ka ji ba? Wallahu ya asimuka minan nas. Tuntunin tun fil azal Allah ya ce ya yi alƙawari zai kare annabi sallallahu alaihi wasallama daga mutane, da makircin mutane da kuma kisa, kamar yadda malaman tafsiri suka faɗa. Ya asimuka minan nas ɗin nan, Allah ya yi alƙawarin ba za a kashe annabi ba. An kashe sauran annabawa, annabi Zakariya, annabi Yahaya, an yanka su yankan rago, an kashe da yawa. Imam Bagawi yake cewa a rana ɗaya Yahudu sun taɓa kashe annabi 70 da safe, da yamma kuma suka je suka ci kasuwa. Amma wannan annabin Allah ya ba shi kariya. Ta manta da wannan. Annabi ƙyale ce. Daga cikin maganganun malamai akwai waɗanda suka tafi akan cewa annabi bai kashe wannan mata ba. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Annabi ya rayu da munafukai waɗanda suke maƙiya ne a gare shi, waɗanda suke masa kulli na su kifar da shi, su cutar da shi. A zo a bashi labari, sai ce ku ƙyale su, hatta la yuqala inna Muhammadan yaqtulu ashaba. Ba na so duniya ta rinka cewa Muhammad yana kashe sahabbansa, tunda suna gindina suna tare da ni, ku ƙyale su, Allah zai kare mu da su. Abdullahi dan Ubay dan Salul, shugaban munafikai, ra'isul munafiqin, wanda yayi munafurci yayi munafurci, Allah ya ba mu labari irin abin da munafikai suke gaya wa annabi suke yi.
يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون.
Cewa fa suke da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi da sahabbansa su ne kaskantattu, su kuma su munafukan su ne wato masu izza, masu ɗaukaka. Faɗa suke kuma zancen ya kai wa annabi in mun dawo Madina, la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu min al-adhall. Masu iko, masu mulki, masu sarauta, masu isa, masu gari sai sun fitar da kaskantattu. Amma Allah ce walillahi al-izza wa li rasulihi wa lil mu'minin. Ai Allah shi ke da izza, shi ke da ɗaukaka, da shi da manzansa, amma munafikai ba su sani ba.
هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون.
Ka ji fa cewa suke hatta ciyarwa, hatta abincin da za a ci a sha a rayu, cewa suke kar a ba wa annabi. La tunfiqu ala man inda rasulillah, waɗanda suka kewaye shi, talakawan nan su Abu Huraira, talakawan nan su wane, kar ku ciyar da su, kar ku ba su, kar ku taimaka musu. Yunwa da talauci ta sa su baje su watse su rabu da shi. A tayan farko sai Allah ya ce musu ai taskar arzikin da dukiyar gabaki ne a wajen Allah ne. Walillahi khaza'inu samawati wal ard, taskar dukiyar gaba ɗaya, makullan dukiya da arziki gaba ɗaya na Allah ne, a hannun Allah yake, kuma bayan Allah ne kuma zai ciyar da su. Amma idan sun zo gabansa, yaquluna bi afwahihim,
يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم.
In sun zo gaban sai su gaya masa abin da ke bakin su wanda ba shi ke cikin zuciyarsu ba. Wannan kuma dama shine hali, shine ɗabi'a irin ta munafiki. Idan ya zo gaban ka zai baka labarin da ba shi ne yake cikin zuciyarsa ba. Zai sake maka fuska amma zuciyarsa tana tafarfasa a kanka. Zai yi maka dariya amma zuciyarsa tana kuka a kanka. Zai ce maka lale amma zuciyarsa tana cewa a kawo za a kashe. Har gurin annabi in sun zo cewa suke ai kai annabi ne. Idza ja'aka almunafiquna qalu
إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
la ilaha illallah. Kaga in sun zo gurin annabi sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani ce idza ja'aka almunafiquna qalu innaka la rasulullah nashhadu innaka la rasulullah. Sai sai mun shaida. Ka ji fa ta'birin da Qur'ani ya kawo, suka kawo nashhadu mun shaida, kuma aka kawo innaka lalle tabbas kai, sannan ga lamul qasami la rasulullah, wallahi kai annabi ne, wallahi kai manzon Allah ne. Wallahu ya'lamu innaka la rasulu. Qur'ani ya ce wannan ai ba buƙata, ai Allah ya sani, daman damuwar Allah ya sani, Allah ya san cewa kai manzonsa ne. Kuma Allah sai ya mayar musu amsa da kalmar da suka yi amfani, wallahu ya shahadu, Allah shi ma yana shaida musu cewa su munafukai maƙaryata ne. Duka bayan wannan abin da ya faru, Allah ya jarabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Abdullahi ibn Ubay ibn Salul sanda zuwa shugaban munafukai. Annabi ya san cewa munafiki, babu wani wanda yake cutar da annabi, ya cutar da manzo Allah a cikin harkar da'awarsa akan munafurci irin Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Amma ina shaida muku a masallaci ne suke sallah. Ina shaida muku yana bin annabi yaƙi. Ga ta'adi da yake idan an tafi yaƙi, yayi ta zuga mutane cewa kar ku bi shi. Lokacin da za a je Uhud, ya ce yanzu wannan annabin za ku zo ku bi shi, ku je ya sa a kashe ku da ku da matanku da 'ya'yanku. Idan yaƙin za a yi, ku zauna mana a cikin garinku, abokanan gaban su zo su same ku, ku fito da makamanku. Yayi ta zuga mutane kar su ga annabi sallallahu alaihi wa sallam. Hakan aka yi kuma sai kwatsam Allah ya kaddara masa mutuwa. Allah da ikonsa yukhrijul hayya min al-mayyit, sai ya fitar da sahabi a ƙarƙashinsa, ɗansa sahabi ne kuma na kusa da annabi, yana cikin fudala'us sahaba, sahabbai masu matsayi, kurama waɗanda annabi yake ci da su. Bayan ya mutu sai ɗansa ya zo ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ina neman ka taimaka mu, rigarka ka bani da yi wa babana likkafani. Malam duba tsakanin ɗa da uba, ya san baban nan nasa munafiki ne, kuma ya san tabbas ɗan wuta ne, amma duk da haka bari ya yi amfani da alfarmar annabi Muhammad sallallahu alaihi da yake tare da shi, ya ce ba ni rigarka a lulluɓe babana. Annabi ya cire wannan riga ba tare da shawara ba, ya ba shi je ka rufe babanka. Bayan ya je ya masa wanka ya lulluɓe shi, sai ya sake dawowa ya ce ya Rasulullah, ina neman alfarmar ka zo ka yi wa babana sallah. Annabi ya miƙe zai masa sallah. Sahabbai sun san wannan mutumin waye. Yana so nuna muku rahamar annabi, tausayin annabi, jin ƙayin annabi, saboda masu ɓata shi, masu zaginsa, masu cin mutuncinsa, masu cewa kaza kaza a kansa. Wannan mutumin fa ya zalunce shi, ya cutar da shi, ya masa duk abin da zai masa da ɓatanci. Sai annabi ya miƙe zai mai sallah. Hadisi ya zo sahihi, Umar ibn Khattab, hadisin Bukhari, Umar ya ce ya Rasulullah, innahu munafiq.
Ya manzan Allah, wannan fa munafiki ne. Ka manta shi ya maka kaza wa kaza wa kaza wa fa'ala kaza wa kaza, shi ya mana kaza, shi ya yi kaza, shi ya yi kaza. Umar ya sake cewa ka manta Allah ya hana ka kai wa munafiki sallah? Sai manzo Allah ya juyo da hankalin Umar ya ce, ya Umar, ayar zaɓi ta bani. Me Allah ya ce? Istaghfir lahum.
استغفر لهم أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم ذلك بأنهم قوم
Allahu akbar. Allah cewa yayi
الله لا يهدي القوم الفاسقين.
Allahu akbar. Allah saka da alkhairi. Allah cewa istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, ko ka neman musu gafara ko kar ka neman musu gafara. Annabi ya ce Allah zaɓi ya bani ko na yi ko kan na yi. Wannan ɗansa ne sahabi ya nemi alfarma, tunda Allah ma bai hana ni ba a yanzu, to bari in je ne, ko da ku Allah ce in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum, ko da zaka neman musu gafara so 70, so 70 a wajen balarabe ba ana nufin 70 da ka sani ba ne, ita ce kalmar kure wajen irke a wajen balarabe. Ma'ana kamar yadda Bahaushe ke cewa sau malala gashin tinkiya, sau bila adadin. Munafiki ne, Allah ba zai yafe masa ba. Annabi ya zo zai miƙe zai mai sallah, Umar ya kama rigar annabi ya ce ya Rasulullah, ina tunatar da kai. Manzo Allah ya ce ya Umar akhir anni, ka matsa ka bani guri ya Umar. Annabi ya zo kabbara a gaban gawon wannan munafiki, ya Allahu akbar. Umar ya ce ni ma sai na yi alwala da sauran sahabbai kuma muka jona kuma muka bi. Wane mutum? Dole suka zo suka bi haka sallar. Ana gamawa Allah ya saukar da wala tusalli ala ahadin minhum.
ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره.
Na'am.
إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون.
Allahu akbar. Allah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abada. Wannan yana daga cikin abin da malamai suke cewa muwafaqatu Umar. Umar Ibn al-Khattab cikin daraja da matsayi da Allah ya masa, da yawa yakan yi abu kawai sai Allah ya saukar da aya goyi bayansa. Dan dai masu tsaye da mutane a garin nan sun zo sun tsaye da ni ne, da sai na sa alaran ma ya ta kawo mana ayoyi da Allah ya yi ta goyon bayan Umar. Allah ya ce kar ka sake yi wa wani daga cikin munafukai sallah bayan ya mutu har abada, saboda sun kafirce wa Allah, sun kafirce wa manzon Allah, wa matu wa hum fasiquna, suka mutu suna fasikai kafirai kenan. Da haka ya koyan wana wannan annabi ne mai jin kai da rahama. Abu na ƙarshe shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce mu mu yi imani da shi, haƙiƙanin imani, kuma ya umarce mu masa da'a, mu yi masa biyayya. Wannan shine hakkin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama akan mu. Sannan wa tasdiquhu fi ma akhbar, mu gaskata manzon Allah a cikin duk abin da ya ba mu labari. Wallahi yu'badu Allah illa bima sha. Ya ummatal islam, ya al'umma musulmi na ƙasar Ghana, akwai sako a kanku, akwai amana a kanku, kar ku bauta wa Allah kwata-kwata sai abin da annabi ya zo muku da shi a matsayin shari'a. Wannan shine babban makasudin yin wannan muhadara ta ko lacca ta ne isan muku cewa lallai ba a yi wa Allah bauta sai abin da annabi ya zo da shi, kuma kada mu rayu sai akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Zan ba da dama iya lokacin da aka bani ya ƙare, ga babban malamin Sheikh Amin Ibrahim Daura hafizahullah ya zo ya tafafata kuma daga nan har asuba insha Allah. Wa bi hadal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dama ana rama tuntuni ya cire lasfika sa ya ajiye, ya ce a kawo mai kujera. Da ina tambaya a tsaye ai kai wa'azin har wani yana cewa yau ko ba za ka iya ba a kawo ma kujera. Na ce ni ai sai na zubar da su gaba ɗaya wallahi, daga nan har zuwa asuba. Alhamdulillah na kwantar da ɗaya saura ɗaya insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.